Ministan harkokin wajen Isra'ila kenan ya ce sun shirya tsaf domin komawa bakin daga domin ci gaba da farmaki da kai yakar Iran, inda ya ce sun shirya tsaf da sojojinsu da makamansu domin komawa bakin daga, inda ya ce za su shafe iyalan Khamenei da kuma dukkanin gwamnatin juyin juya hali na Iran gabaki ɗaya, ce za su shafe shi, za su mai da Iran kamar shekarun baya, inda ya ce za su kashe dukkanin wani mai faɗa a ji na ƙasar ta Iran. Kawai umarnin Amurka take jira domin ci gaba da kai wannan farmaki. A nan kuma shugaban ƙwallon kafa ta duniya, wato FIFA, ya ki amincewa da tayin Donald Trump na cewa zai maye gurbin Iran a wannan taka leda da za a yi na wannan shekara da take tafe, za ta maye gurbin Iran a matsayin ita ma ta dawo ƙwallo, a jefar da Iran kenan, ta fita daga cikin wannan ƙwallon kafa. Inda FIFA ta ki amincewa da haka, ta ce wannan tsarin ba namu ba ne, wannan tsarin na yaƙin ku ne da kuke yi na gaba, amma ba a cikin tsarinmu na FIFA, da kuma dole ne za mu tsayin daka Iran ɗin ta buga wannan ƙwallon kafa. Inda Iran ɗin ta jaddada cewa sun shirya tsaf domin tunkarar duk wani fargaba da kuma hare-haren da Isra'ila za ta kawo musu ko Amurka za ta kawo musu, domin tunkarar dukkan wata barazana da suke ta yi na propaganda da kuma ƙarairayi da suke ta yaɗawa a kafafen sada zumunta da kuma tashoshin talabijin. Inda Iran ɗin, shugabannin na Iran suka shirya cap, suka ce duk wani hari ko ta ruwa ko ta sama ko ta ƙasa, suka ce sun shirya wannan dukkanin barazanar da Isra'ila da kuma Amurkan za su yi a wannan komawa da za a yi na matuƙar ba a cimma yarjejeniyar sake tsagaita wutar ba. Inda duk wata barazana ta Isra'ila ta ce da Iran ta ce za su take duk wani barazana tasu. Ta ce ita ma Iran ɗin ta ce Isra'ila ta shirya karɓar manya-manyan makamai masu linzami da kuma masu tarwatsewa, wato cluster bombers da kuma ballistic missiles da kuma Shahed Shahed, inda suka ce to wannan dole ne Isra'ila ta shirya karɓar irin waɗannan makaman ta kuma shirya kare su idan za ta iya. Iran ɗin ta kara da cewa lallai za su yi dukkanin mai yiwuwa domin kare kansu su ma, kamar yadda ministan harkokin wajen Isra'ila ya faɗa, ya ce sojojinsu za su kare kansu da kuma kai farmaki. Haka ma sojojin Iran ɗin da kuma za su kare kansu kuma za su ci gaba da kai farmaki inda suka dace. Ya ce sun shata ko kuma sun yi maki inda za su kai hare-harensu a wannan karon, babu ɗaga kafa da Isra'ila, musamman ma ita Isra'ila da take a gadangadiyar bakin rijiya, ita ce farko wanda za su ci gaba da kai mata hare-hare da waɗannan muggan makamai hatsabibai masu tarwatsewa a sama. Ya ce wannan somin taɓi ne daga abin da suka fara nunawa na manyan makamansu na clusters da kuma ballistic missiles, inda suka jaddada cewa waɗannan dubbansu ne suke nan a jibge a tilin bayan ƙasa, inda a kwanakin baya ma kafin ƙarewar wa'adin na tsagaita wuta, hukumar leƙen asiri ta Amurka ta jaddada wa shugaba Donald Trump cewa lalle Iran ta sake ƙera waɗannan hatsabiban makaman na Shahed da kuma ballistic missiles da kuma manya-manyan makamai wanda suke cin nisan zango, inda su ce wannan barazana ce ga Amurka da Isra'ila a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙawayensu. Ya ce wannan Isra'ila za ta iya, Iran za ta iya harbawa ba tare da wani duba makomar mutane ba. Ya ce dukkaninsu wannan barazana ce ga Isra'ila. Ya ce kuma Iran, Amurka ba za ta taɓa barin hakan ya faru ba, duk da hakan ba abu ne mai yiwuwa ba a gurinta. Tana ganin kamar ba zai yiwu ba. Isra'ila ko Iran kuma ta ce lalle za ta yi amfani da waɗannan muggan hatsabiban makamai idan ko aka koma bakin daga. Ya ce lalle Amurka da Isra'ila wannan karan za su ɗanɗana kuɗarsu ko kuma su tattare kayansu nasu nasu su gudu. Inda wannan mashigar ta Hormuz ma ya ce ma barazana ce babba, shi ma ya koma bakin daga a wannan fafatawa da za a koma. Ya ce ba tare da kakkautawa ba Iran za ta mai da martani dukkanin irin abin da suka farmake su da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Inda suka jaddada cewa duniya za ta fara shiga barazana na tsaro ga baki ɗaya ba tare da wani duba yanki ba. Bayan haka Iran ta ci gaba da cewa za ta ci gaba da kulawa da makamanta na nukiliya da program ɗinta na nukiliya domin ci gaba da kulawa da ita, domin inganta ta, domin tabbatar da ita, domin ƙarfafa cewa lalle su ma sai sun mallaki wayannan makaman na nukiliya ba tare da ɓata lokaci ba. Suna nan suna ta ƙoƙarin tabbatar da ita, wasu na nan cikin ƙoshin lafiya, duk da ikirarin Amurka na cewa sun lalata kashi 80 cikin 100 na wannan makaman na shirin wannan makaman na nukiliya tasu. Suka ce sun lalata kashi 80 cikin 100, inda hakan ba ta yiwu ba.
Iran ta ce ba a ma taɓa ko da fakin tsoro a cikin wannan shirin nasu ba, inda suka ƙara da cewa za su ci gaba da ƙera manyan makamansu da za su ci gaba da kai hare-hare da shi ba tare da shi ma sun tsaiko daga abun nan ba. An kuma duk da ƙarin takunkumai da aka ce Amurka za ta ƙara, ya ce wannan ba zai hana su a ci gaba da abin da suke yi na kere-kerensu ba. Baya ga kuma ana ci gaba da tattaunawa, ba za su rufe ƙofar tattaunawa da Amurka ba. Lalle za su ci gaba da tattaunawa matuƙar Amurka ta buƙaci hakan. Inda Iran ɗin ta ƙara da cewa lalle tattaunawar yana da muhimmanci, amma kuma ba za su yarda da nuna wa juna yatsa akan barazana ba. Ba za su yarda da barazana a wannan tattaunawa da suke yi ba. Matuƙar barazana ta shiga ciki, to al'amarin ya lalace.